الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. ‘Yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. A yau ne muka gabatar da rabon gidauniyar tallafin marayu da marasa ƙarfi wanda ɗaukacin mabiya Alfurqan Huda TV suka gabatar. A satin da ya gabata mun gabatar da zango na farko a inda muka raba gwaggwaban abinci da kuɗaɗe ga wasu daga cikin iyayen marayu da matayen da mazajensu ba su da lafiya wanda ake sa ran za su ci tsawon watan Ramadana. To a yau kuma mun ƙara zaɓo wasu, sai dai wannan karan mutanen da aka zaɓo suna da yawa sosai. In ba ku manta ba, a wancan karan mun zaɓo kimanin gidaje 22 ne muka musu, banda mutanen da muka tallafa da kuɗi waɗanda adadinsu ya kai mutum 15. A wannan karan mun rabawa gidaje ɗaiɗai har gidaje kimanin 116. Waɗannan sun ci gajiyar wannan tallafi na wato gidauniyar Alfurqan Walhuda TV, wanda ku ne kuka asasa wannan gidauniya, kuka saka kuɗaɗen ku domin neman yardar Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Bayan gudanar da wannan rabon abinci, mun tattara waɗannan mataye domin mu ba su kuɗaɗen da za su rage na cefane. Sai dai gabanin raba kuɗin an gabatar da wata nasiha, yayin da Malama Aisha take jefa musu nasiha, wasu mata biyu daga cikin matayen da suka halarci wannan waje daga cikin iyayen marayu sai suka fashe da kuka. Menene ya sanya su kuka? A cewar su, a shekarun da suka gabata mijinsu tsayayye ne, jajirtacce ne wajen ciyar da marayu da shayar da su da taimaka musu. Suka ce a duk lokacin da wannan watan ya kama shine kan gaba wajen rabon abinci ga marayu da marasa ƙarfi. Yau gashi Allah ya jarrabe su, mai gidansu ya rasu, kuma su ɗin sun hau san waɗanda za a baiwa tallafi.
Naga kana da sha'awar kayan marmari, kana son irin wannan, kuma kuɗin da ka bani yau ya ragu, shine na suwo dan faranta maka. Wata mai sai na Umar ya ce, sai ya ce ba zai yiwu a ce ɗan Kaɗafi yana cin irin wannan kayan a Madina ya kwanta a gidansa lami lafiya wani ya kwana da yunwa ba. Ya ce ba zai yiwu ba. Daga ranar sai ya rage wa kansa kuɗin cefane, ya rage wa kansa albashi. Ya ce in dai haci zai ci wannan abin wani ya kwana a Madina ba zai iya kare kansa ranar alkiyama a gurin Allah ba, zai iya ba. Yanzu dan Allah haka muke. Umar bin Abdul Aziz jika ne ga Sayyidina Umar, an ce ba mai adalci irinsa. Shi ma wata rana yana zaune sai ya kasance yana zaune sai dabbobi haka irin tsuntsaye suna ta faɗa a sama guda biyu, sai ɗaya ya faɗo. Da ya faɗo burburbur sai ya mutu. Umar bin Abdul Aziz jika ne ga Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Da tsuntsun ya faɗo ya mutu sai ya kira masana harkar dabbobi, ya ce a duba a ga wannan tsuntsun me ya sanadin mutuwarsa, me ya same shi. Da aka zo aka yi bincike sai aka ce kishirwa yake ji, ya gama yawo bai samu ruwa ba. Wallahi aka ce Umar bin Abdul Aziz Allah ya kara masa yadda, aka yasa aka bi ko ina a garin Madina aka dinga jan ruwa, aka dinga jan famfo, aka dinga sa hanyar tuƙa tuƙa da waye. Ina wannan tukwanen da muke sowa ina ne goban na isa ko ake zuba shukoki, to haka aka dinga bi guri guri, unguwa unguwa, kan layi, gaba gaba, aka dinga ajiyewa, aka sa mesa. Duk inda tsuntsu ya zaga ya zaga ko ina ya je a Madina zai tsuntsu ya sha ruwa. Ya ce yana tsoro a lokacin da yake mulki ranar alkiyama Allah ya tuhume cewa tsuntsu ya mutu da kishirwa a lokacin sa. Haka muke a rayuwa, haka muke. Wata rana ina da baku misali, garin Madina an shiga yanayi na rayuwa irin yanzu ba kuɗi a hannu, ba ɗan abin ɗan mai ɗan galmi galmi. Wanzan Bahaushe ya ce wai mutum ya kwana 40 bai ci nama ba yana kawo me? Aka ce yana kawo me? Allah ya kiyaye, ba haka bane. Ai yanzu ina jin mun yi kwana 40 zuwa 40 ba mu ci ba. Ko ba haka bane? Masu jego ma ba sa samu. Layya kuma ba rabuwa ake ba. Allah ya kai mu bana, Allah ya hore mana mu layya insha Allah. Allah ya yassare. To irin wannan lokacin Allah al-musawwiru sai ya kasance sai na Umar sai ya bada kuɗi aka je ƙasar Sham, sai aka siyo dabbobi, aka siyo mai, aka zo aka rarraba. Wallahi matar ta zo wucewa wani garka mai ya tuntsire, sai ta tsaya aka kwashe, da ta kwashe na hannun nata kawai sai ta shafa a kwanta. Sai da Umar jalla an sai ya ji kwari mai ce ina kika samu? Ta ce gashi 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 yanda aka yi. Ce tashi ki je ki wanke, ina tsoro ranar lahira kada Allah ya tambaye ni hakkin mutanen Madina. Yanzu dan Allah haka muke. To ke gajiya rage kuɗin cefane da ƙaryar abu bai ƙare ba ki ce ya ƙare, da yan dabaru da mata suke yi wa mazaje, duk wannan abu wallahi a kin cikin taron kuma kin cuta 20, kin cuta balbal.
In dai har baki ciko ba, baki rage ba. Idan baki ƙari abin yayi daɗi ba, yayi armashi wanda hatta almajirin gidan zai zo ya ci ya gode wa Allah. Hajiya, ai ban ga dalilin da zaki abincin bai kai ya ka ba kowa ya ci maganin yunwa, kuma ki je ki zubin dashi hannu huɗu hannu bakwai ba, kuma ki je ki sai turmin barka ki aika, kuma ki ba da kuɗin rubu ba. Wallahi yan dabarun da mata suke mazaje, hajiya, ga muku gaskiya, kuma kun sani haramun ne, babu kyau.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yawwa, kamar yadda bayani ya gabata daga bakin Malam Abubakar, wannan tallafi da aka bayar shine zango na biyu da aka bayar, wanda ƙungiyar Alfurqan wal Huda TV ita ta ɗau nauyin ba da wannan tallafi. To a wannan zango na biyu akwai marasa lafiya da wanda buƙata ta sa suka zo mana, mun ɗau kuɗi a wanda jimlar kuɗi ya kai ₦144,000, an raba musu wajen su bakwai ne domin masu magani su magani, wanda kuma wata 'yan matsala ce da shi ya je ya magance wannan, an riga an ba su. Sannan kamar yadda malam ya faɗa, wannan tallafin da aka bayar bai kai wancan ba saboda kasancewar mutanen da ake tunani kullum shigowa ake. In ka ce kayi limitin ɗin su iya mutane 40, daga bisani ya kaga waɗansu sun daɗa shigowa. To a wannan kasafin mun ba da buhun shinkafa guda huɗu mai cin kwano 40-40, wanda daga baya ma an ƙaro wata kwano shida. Sannan mun ba da sukari buhu uku, wanda daga bisani an je an daɗa ƙaro sukarin kwano shida, ina jin malam kuka ƙaro ko. Sannan daga ƙarshen mun raba gero wanda yake buhu guda uku. To wannan kamar yadda bayani ya gabata, wannan tallafi Alfurqan wal Huda TV ita ta ɗau nauyi. Sannan akwai waɗanda marayu, wannan an restricted ɗinsa ne ga iya marayu kaɗai, wanda wannan ƙungiya ta Alfurqan wal Huda TV ta ɗau nauyin cewa za ta yi wa marayun da ba su gaza su 40 mata da kuma maza wanda ba su wuce 15 ba kayan sallah, wanda already an riga an siyo kayan, suna nan a gida, kaya aka siyo musu masu kyau wanda kowanda yake da uba irinsa za a yi. Wanda a yanzu a wannan gabar da muke ciki muna cikin zakulo wa'annan marayun wanda za su ci gajiyar wannan tallafi. Kira na gare ku shine akwai waɗanda marayu ne suna da ƙarfi, don Allah su yi haƙuri su bawa marayun da ba su da ƙarfi domin su kawo sunayen yaransu a samu a ba su wannan kayan domin su samu su amfana. Sannan kamar yadda malam ya faɗa, mutanen da muke tunani gaskiya ba mu tunanin za a samu mutane sama da 40 ko 50 a nan ba. To in aka irga kuma ɗaya bayan ɗaya a nan kun kai wajen naira, kun kai wajen ina jin 101 aka ce ne kuka lissafa 101. Yawwa, wasu ma sun ƙaru. To dai koma menene za mu yi ƙoƙari yanzu sai a haƙuri, za mu malama za ta bi kowace daga cikin ku za ta ba ta ₦1,000 saboda yadda aka yi tunani mutanen sun ƙaru sun yi yawa. Sannan ina daɗa jaddada muku, duk wacce ta san tana da marayun kuma suna za su iya wa 'ya'yansu, don Allah su yi haƙuri su bar waɗanda ba za su iya yi ba domin su kawo a ba su wannan kayan. To ina jin bayan ba matsala, daga bisani kyaye wannan. Sannan yanzu za mu sa malama za ta bi ku ɗaya bayan ɗaya, don Allah sai kowa ta zauna inda take. Wallahi kowa za ta samu, dukkan ku ba wacce ba za ta samu ba. Ko kuɗin sun ƙare za a je a karɓo a bayan insha Allah.
Din za a ba su islam. Yanzu kun ga bayan Allah wannan zaman da muka yi, ga wasu bayan Allah sun tuna mai gidansu. Wannan aiki da kuka su malam suna yi, to yana ɗaya daga cikin waɗanda jigajigai ma a wannan aikin. Wallahi Ramadan irin wannan mijin yana raye, ba dare ba rana, harkar marayu da mabukata kowane guri suna nan, ba dare ba rana, aikinsu kenan. To yau ga shi mijinsu ne yake yi, to ga shi wai kuma su za a yi wa. Wata kudura ta Ubangiji, abin suka tuna ga shi nan sai kuka suke. Kuma na jin ya bar 'ya'ya kusan 10, a ciki ma biyu aka auren mata. Yana da zuri'a sosai wallahi, kuma suna da ƙananan yara, aikinsa ne. To amma Allah iko gashi su ma sun zo, wai yau su za a ba tallafi, su da suke bayarwa wai yau su za a bewa. To abin da ya dan daga musu abin nan gashi nan sai kuka suke. Dan Allah ku yi haƙuri hajiya, ku yi haƙuri dan Allah, mu ma za ku sa zuciyar mu te rauni. Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri dan Allah. Allah ya mishi rahama, Allah ya gafarta musu, Allah Ubangiji ya sa sun huta, kuma Allah da ba za a wulaƙanta ba insha Allah.
Yanzu ki karɓi nasu. Su shugaban ƙungiya yanzu Malam Abubakar ya ce za a ba su,
Allah ya kabara jama'a.
sannan za a je da su insha Allah, duk kulawar da suke buƙata ya alƙawarta insha Allah za a gani daidai bakin gwargwado za a yi.
Sakamakon jin korafin waɗannan mata da yadda mata a wajen suka shaidi labarin da suka ba da, muka ɗauki gabaran cewa za a ba su kulawa ta musamman. Sai dai tuni mun karar da abin da ke cikin wannan gidauniya, domin kuwa mun rabar da abinci da kuɗaɗe da ma waɗanda suke a nesa muka ɗan tsatsakura abin da ya shafi kuɗi muka aika musu, saboda ba za su samu damar zuwa wurin da ake gabatar da wannan taro ba. Iya waɗannan da kuke gani su ne waɗanda suka samu damar halartar waɗannan taro, kuma adadin waɗannan mutane sama da gida 110 wani abu ne. To waɗannan su suka ci gajiyar wannan rabo a halin da ake ciki. Da haka muna ci gaba da kwaɗaitar da 'yan uwa akan a ci gaba da taimakawa wannan gidauniya ta Alfurqan Wal Huda TV. Wannan ita ce lambar, wannan shine asusun bankin mu Jaiz Bank, Abubakar Zubairu. Ga lambobin nan kamar haka: 000 43 23 691. Zan faɗa cikin harshen Turanci: 000 43 23 691. Waɗannan su ne lambobin kamar da kuke gani a rubuce. Wannan kuma shine bankin mu Jaiz Bank, sunan account ɗin Abubakar Zubairu. Waɗannan lambobi da kuke gani su ne lambobin mu. Da haka waɗanda suke da niyyar tallafawa ko waɗanda suka tallafa a baya suke da niyyar su ƙara tallafawa, suna iya saka tallafin su cikin wannan gidauniya kai tsaye. Muna godiya ta musamman ga Maryam Fage, wacce a halin yanzu tana zaune a ƙasar Ingila. A jiya ta aiko da kuɗi kimanin naira 80,000 har da ma dai ɗoriya, a inda ta nemi cewa ni ta bani kyautar naira 20,000 a ciki, abin da ya saura kuma a zuba a cikin gidauniyar marayu. Tuni kuɗaɗen da ta aiko da su sun shiga cikin wannan kasafi da muka ambata. Daga cikin yan uwa akwai waɗanda suka turo 50,000 50, wasu 20,000, wasu 10,000, wasu 5,000, wasu naira 1,000, wasu 500, har da waɗanda suka turo naira ɗari ɗari. Gaba ɗaya ina roƙon Allah subhanahu wataala ya sa mu tarayya a cikin wannan ladan. Kowa Ubangiji ya girmama ladansa gwargwadon abin da ya ba da. Ya Allah, yanda wannan al'umma ta sharewa waɗannan ɗaukacin bayi naka hawaye, ya Allah ka share musu hawayensu, ka baiwa duk wanda ya saka tallafinsa a cikin wannan gidauniya yardarka, ka buɗe masa ƙofofin rahamarka. Ya Ubangiji, ka sanya albarka a cikin dukiya ta waɗanda suka ba da wannan tallafi, ka kare musu dukiyarsu daga sharri, ka tsare su daga sharrin fitintunu na wannan zamani, ka sanya wannan tallafi da suka ba waɗannan masu marayu sanadi ne na wanzuwar zuriyarsu cikin walwala da farin ciki.